Yadda ku samu point miliyan 5 a Hamster Kombat na wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma mun zo muku da bidiyo akan yadda ku samu point guda miliyan 5 a Hamster Kombat na wannan rana. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hotunan wato daily combo na wannan rana kamar yadda kuke gani. Na farko akwai App Center List, na biyu akwai P2P trading, na uku akwai NFT collection launch. Waɗannan su ne hotuna guda uku wanda sai mun nemo su sannan za mu shiga mu samu point guda miliyan 5 kamar yadda suka saba bayarwa. Saboda haka yanzu shiga domin mu fara. Amma idan har yanzu baka yi ba, har yanzu akwai sauran lokaci, ka duba ƙasan wannan bidiyo akwai link, sai ka shiga wato description ya kawo ka Telegram, daga nan sai ka fara mining na Hamster Kombat, saboda har yanzu akwai sauran lokaci, sannan ko project ne da ake kyautata masa zato. Saboda haka yanzu mu shiga cikin Hamster Kombat ɗinmu kamar yadda aka saba. Bayan kun shiga kamar haka, in an danna zai buɗe kamar dai yadda kuka sani. Daga nan za ku jira shi an gama buɗewa, inda network sosai za ka ga ya buɗe yadda ya kamata. Idan ba network ne za ka ga wani lokacin yana ɗan tsayawa. To yanzu network ɗinmu yana 3G ne, amma bari ya koma 4G ɗinsa, daga nan sai mu samu sai ya buɗe kamar dai yadda aka saba. Da haka yanzu zai buɗe insha Allah, da ya buɗe sai mu yi domin ku gani. Yawwa, yanzu ga shi kamar yadda kuke gani yana alamar buɗewa, zai buɗe. Bayan ya buɗe kamar yadda aka saba, daga nan sai ku shiga nan wurin da aka rubuta mine, sai ku shiga, ga shi nan kamar haka. Bayan kun shiga, to a nan shine wajen da za ku nemo wannan hotunan da muka nuna a farko kamar yadda aka saba. Na farko akwai App Center List, sannan akwai P2P trading, akwai NFT collection. Saboda haka za mu fara da App Center List kamar yadda aka saba. App Center List kai tsaye bayan kun sha wahala ba yana cikin special ɗin nan. Idan kuka shigo special sai ku duba shi, ga shi App Center List, sai ku yi clicking a kansa. Daga nan mun samu hoto na farko. Sai mu koma mu ga sai hoto na biyu. Hoto na biyu muna da P2P trading. Saboda haka hoto na biyu yana cikin market, sai mu danna shi kamar haka. Sai mu zo mu duba P2P trading. A P2P trading sai mu danna kansa, daga nan sai mu danna go ahead. Shikenan hoto na biyu ya buɗe, saura hoto na uku. Hoto na uku za mu je mu duba mu ga wanne ne a hoto na uku. Hoto na uku muna da NFT collection. Sai mu zo, shi ma yana cikin special ne kamar yadda nan, sai a shiga NFT collection. Saboda haka sai ka zo ka duba shi a nan cikin special ɗin, NFT collection za a nemo. Da haka idan baka gan shi a nan ba a cikin special ɗin, sai ka duba new card, wato nan wurin. Sai ka zo wajen da aka rubuta NFT collection, ga shi nan NFT collection. To amma ga shi nan ba zai buɗe ba sai ka nemo margin trading X100, sai ka kai shi level 10. Saboda haka margin trading X100 level 10 za ka kai shi, shi kuma yana cikin new card, ok, yana cikin market. To sai mu shiga market, sai mu shiga ɓangaren margin trading X100, ga nan margin trading X100 za mu kai shi level 10. To kuma shi yana a rufe, shi kuma sai mun nemo short squeeze mun kai shi level 3. Saboda haka yanzu za mu tafi neman short squeeze. Short squeeze kuma yana ɓangaren special ne. A special ina tunanin yana new card ne. Idan ka zo new card ga short squeeze nan, sai ka kai shi level 3. Yanzu ga shi mun kai shi level 1, short squeeze kenan. Ina yake ne? Short squeeze. Yawwa, yana wannan ɓangaren. Mun kai shi level 1 ko short squeeze. Ko a nan yake ne? Bari mu sake duba shi. Mun danna kuma ya ɓace mana ne. Yawwa, short squeeze ga mun kai shi level 1. Yanzu ga shi mun kai shi level 2. Ga shi mun kai shi level 3. Da haka yanzu sai mu tafi wannan ɓangaren. Sai mu je mu duba mu ga ina muka duba. Yawwa, mu shiga market. Mu je, dama sun ce mana mu kai margin trading X100, mu kai shi level 3, ai level 10. Shi ko ba zai buɗe ba sai mun nemo wato wannan, sai mun nemo short squeeze mun kai shi level 3, mun kai. Yanzu ga an buɗe mana margin trading X100. To kuma ne mun kai shi level 10 sannan za su buɗe mana wancan na ƙarshen, wato NFT collection ɗin nan. Don haka yanzu wannan za mu kai level 10. Yanzu ga shi mun kai shi level 1. Zai yi wannan sakunkunan, idan ya kammala sai mu ƙara yi. Dole sai mun kai shi level 10 ɗin nan dai kamar yadda suka faɗa. Mun kai shi level 1, sai mu ƙara dannawa. Ga shi mun kai shi level 2. To yanzu sai ya yi sakan 14, sai ya ƙara yi wannan sakan ɗin sannan za mu samu dama mu sake dannawa.
Mun kai shi level 2, saura level 8 kenan. Yana level 2. Saboda haka za mu ƙara dannawa, gashi mun kai shi level 3. Zai yi wannan second ɗin. Second ɗin yana ƙaruwa ana ƙari, yana ƙaruwa ana ƙari. To ta yiwu har mu gama bidiyon nan ba za mu kammala second ɗin ba, saboda tunda kun ga yanzu muna second, yana daga sakankuna ya dawo second 30, to zai kai minti kuma a level 3 muke, kuma sai mun kai shi level 10. Saboda haka abin akwai yiwuwa zai iya ɗaukan lokaci. Don haka bari mu ga dai yanda za a yi. Yanzu bari mu ga idan muka je ko level 5 ne, muga idan muka ga ya yi tsayi sosai, to sai dai mu bari haka. Amma tunda mun nuna muku kowanne, kowa idan zai yi sai ya tsaya ya ɓata lokacin da suka ba shi domin ya samu ya same shi. Saboda idan a bidiyon ne zai tsayi sosai da sosai ta yanda wani ba zai samu damar kallon bidiyon har ƙarshe ba. Kuma ba ma so ya kasance an fara kallon kuma ba a ƙarasa ba. Mutum bai fahimci yadda abin ya dosa ba. Yanzu ga shi kun ga saura minti ya ba da wannan, sai an yi minti 1 sannan nan zai kammala. Shi ne muka je level 5. Da haka yanzu tunda ya saura sakankuna, bari mu jira minti ɗayan ya ƙarasa sai mu gani, sannan mu kai shi level 4 ko in ce level 5. Daga nan kuma sai mu kai shi level 6, 7 har zuwa 10 dai. Amma zai ɗan ɗau lokaci. Wanda dole sai wannan ya buɗe sannan za a samu damar da za a buɗe wannan na ƙarshen, wato NFT collection launch ɗin nan. Wato wannan kenan, bari in nuna muku shi. Wato wannan kenan. Kun ga dole sai ka tsaya ka bi wannan matakan dai da muka bi kamar yadda kuka gani. Don haka yanzu ga shi ya kusa kammalawa. Bari mu ɗan jira shi kaɗan ya ƙarasa wannan abin da yake yi. Yawwa, to mun kai shi level 4. To kun ga yanzu za mu sake dannawa mun kai shi level 5. To amma kuma kun ga ya yi minti 4. Kun ga idan muka ce za mu jira minti 4, bidiyon za ta yi tsayi sosai da sosai. Kuma idan ya minti 4 ma level 6 muka kai shi. To ta idan za mu kai level 7 sai mun yi minti 8 mu kai shi level 6. Idan za mu kai shi level 7 ta iya mun yi minti 16 sannan mu kai shi level 7. Daga nan sai haka dai ƙila har a yi kusan awa dai kana ta abu ɗaya. To kun ga abin zai ɓata lokaci. Amma dai da zarar ka kai wannan level 10 sai ka gangaro ka dawo special. Sai ka zo ka nemi wannan NFT launch ɗin nan da suka nuna muku. Wanda suka nuna shi ma dai yana cikin special ɓangaren my card ɗin nan, I new card yana ciki. Sannan sai wannan ya buɗe. Kun ga mun kai ma trading level 10 shine muke kai shi, mun zo level 5 kuma muka tsaya. To da kun yi wannan sai ku cike wannan wurin, shi kenan. Haka ake samun Neo. Neo yana da ƴar wahala gaskiya. To amma hakan za ku yi kuma dai kamar dai yadda kuka gani. Yanzu zan dakata a nan saboda idan muka biya shi lokaci zai ɓata mana sosai. Hakan ne ya sa za mu dakata a nan. Ko kuma da kuke yi, ka ga tunda kowa idan ya fahimci yadda yake kuma shi kaɗai zai yi sai ya yi. Idan ka yi ka ɗan fita ka cigaba da sabgoginka, idan ka dawo sai ka ɗora. Haka dai yanzu kun ga minti 4 ne. Bayan nan minti 4 zan ƙara dawowa yanzu in buɗe, zai iya kai ni minti 8. Nan ma zan iya ƙara jira, idan minti 8 ta yanzu zan ƙara buɗewa, zai iya kai ni minti 20 ma misali. Daga nan har awa ɗaya ma zai iya kai ka yanayin yanda na lissafa. Da haka dai wannan shine, da fatan an fahimta. Wanda ba su fara ba har yanzu akwai sauran lokaci, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan, sai a shiga domin a je a fara. Allah ya ba mu sa'a.